Injiniya, muna maraba, muna maka maraba zuwa cikin wannan shirin namu na Bakon Ajinmu. Tambayoyin ba su kare ba, muna so mu ci gaba da ma tambayoyi.
To, alhamdulillah.
Da ka gama diploma, wani aiki ka fara?
Alhamdulillah. Kaga a da kamar yadda muke mu ba kamar irin yanzu ba, irin yadda muke wa yaranmu. Mu a da zuciyarmu ƙoƙari muke muna gama firamare ma mu nemi abin yi. Kana gama sakandare ka nemi abin yi, kana gama diploma ka nemi abin yi, yan digiri ka gama ka nemi abin yi kan wani abu ya zo. A lokacin da na gama diploma, na fara aiki da wani kamfani wanda yanzu kamfanin baya nan a gidan Buhari, ana ce mishi Afzal House. Duk wanda ya sani ya shekara masu ɗan shekaru sun san shi, yana nan bayan gidan Buhari. Gu ne na irin firm ne na chartered accountant, ana cewa gun Abdu Abdulrahim Anko. Lokacin na fara aiki ni ne computer system analyst nasu. To a wannan lokacin na fara, ina gama da nan na fara aiki.
Injiniya, wane matakin karatu ka ɗora bayan ka gama difloma?
Alhamdulillah, lokacin da na gama diploma ta, ba lokacin ma na wuce na HND ba. Da na gama diploma ta, lokacin fita ne daga nan na tafi Nijar. A Nijar na je na karatun digiri na. A Nijar na je na karatun digiri na. Da na gama diploma ta, sai da na tafi na yi digiri. Sannan da na dawo na ga course ɗin da nake sha'awa, sannan na zo na yi HND sa kuma. To shine insha Allah.
Injiniya, idan mutum yana so ya zama injiniya, wane ɓangare ne zai fi mayar da hankali?
To alhamdulillahi, shi karatun injiniya ana kusan saita shi ne daga kan secondary school. Kaga ɓangaren secondary school za ku ji an ce akwai art, akwai science, akwai commercial. To idan kana son ka fara karatun injiniya, ina ɓangaren sciences courses ne. Sannan ɓangaren commercial courses su ma akwai wanda yake ta ɓangaren nan. Tunda ɓangaren injiniyoyi ya kasu da yawa ne. Kaga za ka ga misali akwai irin mechanical engineering, electrical engineering, akwai ɓangaren irin masu engineering na carpentry, akwai gasunan da yawa. To yayin da ka shigo ɓangaren secondary school, to daga nan za ka fara hangen me kake son ka yi daga secondary school. A secondary school ne za ka yi duba cewan a'a, ai art nake son in yi, ko kuma a'a, ni ina son in kaman ɓangaren likitanci ne. To daga nan za ka saita abin da za ka yi. Sannan kuma na gaba in ka shiga higher institution, misali diploma ka fara, za ka fara diploma misali mechanical engineering, electrical engineering, misali akwai ga sunan su carpentry, printing, duk waɗannan da kake gani akwai inda za ka bi ka iya zama injiniya har zuwa jami'a. Ya danganta da yadda ka sa ra'ayin a zuciyarka.
Sa, a rayuwarka ta university, wani ƙalubale ka fuskanta?
To alhamdulillah, lokacin da nake karatun digiri na akwai ƙalubale da yawa. Babban ƙalubale tafiya ma, a ce tun daga Kano za ka ringa tafiya har Nijar, garin da ba naka ba. Kuma wanda su mutanen kaman ƙasashe na Faransa suna da tsauri da matakai ba irin na nan ba.
Ba irin na nan ba, suna da tsauri. So mun fuskanci ƙalubale da yawa, harkar tafiya, harkar shiga. Wani sa'in ka tafi tun safe, ba ma za a baka ka shiga garin ba sai rana ko sai yamma, saboda bincike. Bincike akalla in ka tashi daga inda nake tashi daga nan Kano zuwa in tafi karatuna, zan tsaya agu agu ya fi ƙarfin 50, ko ina kuma sai an bincike ka. To wannan ƙalubale da muka ringa samu, amma alhamdulillah mun yi karatu lafiya, mun gama lafiya, alhamdulillah, masha Allah.
Injiniya, mai sunan makarantar da ka yi digiri a Nijar, shin me yasa bayan ka gama digiri ka koma HND?
To alhamdulillah, na yi da na gama digiri na, wanda yadda na faɗa muku ina aiki, da na dawo akwai ɓangaren da nake son in canja a gun aiki. To shi kuma ɓangaren akwai karatun da ake buƙata na ɓangaren da nake son in canja. To saboda haka sai kana da wannan karatun sannan za ka koma wannan ɓangaren. To sai na ga to tunda haka ne, bari in ajiye wannan digirin nawa, bari in koma in yi HND. Haka na koma na je na yi HND ɗin kuma na yo shi na dawo. To shine abin da ya sa na yi.
Injiniya, a aikace-aikacen da kake yi, shin ka taɓa samun wata matsala ko ka faɗo?
Gaskiya da yawa an samu. Farkon matsalar da na fara samu a rayuwata ita ce lokacin da muke aikin kyamara CCTV. Na ba da waya a riƙe min, na ba ma yaro na ya riƙe min waya, ashe ya fiƙe wayar. Har yanzu ba zan manta da wannan abu ba. Wannan magana da nake miki sama da shekara 20 ne. Da ya fiƙe wayan nan, miƙo min wayan nan da zai haka, ni ko ban kula ba sai na jiyo. Jiyo wannan da zan sai ya soke ni a ido. To ƙarshen dai idon nan na sai da ta kai da har sai da aka yi min operation a ciki. Na samu wannan ƙalubale. Sannan na biyu, abin da ba zan taɓa manta da shi ba, akwai babban mutum a garin nan wanda ba zan iya kiran sunansa ba. Ya riƙe babban matsayi na hukumar tsaro a Najeriya. Na taɓa zuwa muna aiki da shi, ya ce mu hau sama gaba ɗaya. Muna hawa da shi gaba ɗaya, tsanin da muka hau ya karye. Ni shi da yake babba ya riga ni saman, tunda yana da training na jami'an tsaro kuma babba ne, ya riƙe hukuma babba ta Najeriya. Sai sauri ya riƙe gun da ya kai ɗin. Ni kuma da tsanin ya karye sai na yo ƙasa. Da na yo ƙasa sai na taho da goshina nan pap kuma akan tiles na faɗi. So da na faɗi har sai da na suma, ban sani ba. To yanzu da zan cire miki hulata still nan zan iya nuna miki, kin gan shi. Har yanzu wannan abin gashi dalilin wannan abin ne. To ba zan manta da shi ba. Sannan duk akan rayuwa ce fa, sabida in tsare mutunci na da mutuncin iyayena da iyalina. Sannan na biyu, akwai ɗan yatsa na gashi hannuna. Kin gan shi. Bari in nuna muku. A sana'a na yi. Waya na riƙe, ashe wayar da wuta a jiki. Ina riƙe wayar muna installation, kawai sai wutar ta kama ni. Shi wanda muke tare bai kula ba. Yana kiran sunana sai duba bai gani ba, ashe already wutar ta ɗauke ni sama. To da yake duk Allah ya sa da a karance aka yi abin, sai ya je ya samu gaba ɗaya wutar gun, sai ya disconnected ɗinta, yana disconnected ɗinta sai na faɗo ƙasa. Har yanzu a hannayena za ki ga tabo gashi da kuma wannan ɗin. To a harkar sana'ata na same shi. Amma har yanzu ban ja da baya ba. Har yanzu ban ja da baya ba, ina kai kuma ina yi. Alhamdulillah. Wanda da wani ne ya samu wannan zai ce ya haƙura da abin ya bari. Eh? Alhamdulillah, ita wannan sana'a da ke gani sana'a ce wacce abu ɗaya ne ko biyu. A duk inda ka sani, kamar kasuwanci ne da za ka je ka kasa a kan titi ka yi. A zuciya yake. Idan kai don Allah za ka samu abin da kake so. Idan ba kai don Allah ba, ba za ka samu ba. Misali, ita wannan sana'a yanzu da ake yin ta a yanzu, ba zan iya cewa wani abu ba, duk masu jina da masu kallona sun sani, ko ban faɗa ba sun sani. Sana'a da irin da da yanzu da bambanci. Misali, lokacin da na koyi sana'a ba kuɗi ne a gabana ba. Buƙata ta in zama wani in kuma iya abin. Saboda ni lokacin da na yi aiki na fara da ƙwarori ne da ƙabilai, ba Hausawa ba. Ƙabilai ne suka fara koyan aiki. Daga ƙarshe muka zo muka haɗu da Hausawa. So na samu wannan ƙalubalen da yawa na wannan abubuwan, amma alhamdulillah na tsallake shi.
Wanda yanzu za ku ga cewar misali sana'a irin ta yanzu da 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 bambanci. Yanzu za ka iya ba mutum aikin ma ba lallai ya maka ba, ya iya tafiya ya watsar. Sannan na biyu kuma ƙalubale ko wani shiga rigima ban taɓa ba. Tun da nake a wannan tsawon shekarun da na yi sana'a, ba taɓa zuwa an sallama da ni a gidana an ce na baka aiki ba kai ba ko kuma ya aka yi kaza ba, ban taɓa samun wannan ba. Sannan haka harka ta jami'an tsaro ko gun 'yan sanda ko wani abu irin na baka kuɗi ku haɗa mana kaza ba ku, ban taɓa ba a rayuwata. Amma abokan aiki na na karɓa sun fi adadi wanda in suka kalli wannan shirin da muke za su san cewa na yi musu. A kowanne za a zo ina gida ma a faɗa an kama wani, in ce me ya faru, kaza ya karɓa bai ba, sai in ce ku ɗauka ku kai a karɓo shi. Na yi ya fa a ƙirga na yi. A kowanda sun ma mutu, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. A kowanda matarsa gidana ma ta zo tana kuka, na ce me ya faru, ta ce an ba shi kuɗi ya siyo kayan DSTV amma ga abin da ya da kuɗin. Na ce menene? Ta ce kaza. Na ce ga rasiba na ɗauki ki kai musu. Har yanzu ina tunanin da wannan abin da na yi masa, ba na jin yayi wata guda Allah ya masa rasuwa. Har yanzu matar da 'ya'yan kuma suna nan muna hulɗa da su. To gaskiya ban taɓa samun wani ƙalubale na harkar aiki na sana'ata ba, ba kamar yanzu ba. Yanzu gaskiya akwai ƙalubale da yawa. Don yanzu ko abokinka ne kuke hulɗa yau na sana'a ya ga ka fi shi samun kuɗi, to akwai ƙalubale. Ko kasuwanci na yanzu haka ake na yanzu da ya shigo, in na fi ka samu to akwai wannan ƙalubalen. To amma mu a da gaskiya ba mu samu wannan ba, kuma wannan tarbiyyar muka tashi. Kuma a da zan je in aiki, sai in aiki tun safe har dare ban samu ₦10 ba. ₦10 ban samu ba, haka zan koma gida. Amma kimata kuma tana nan. Ina gaya muku cewa akwai mutumin da na shekara 30 har yau ba wanda yake bari ya shiga gidansa ko wurarensa ya masa abu in ba ni ba. Ko ba zan iya ba a yanzu, zan je in tsaya yaran da na koyawa in ce to ku yi kaza ku yi kaza, amma ina tsaye za a yi. Akwai wanda har yanzu baya yadda a shiga masa gida in ba ni ba. Me ya jawo? Amana da gaskiya da aka riƙe shi ya ja wannan abu. To shine iya ƙalubalen da aka ɗan fuskanta na abubuwa. Alhamdulillah.
Injiniya, ka taɓa yi wani aiki ya hana ka kuɗinka, kuma wane mataki ka ɗauka?
Alhamdulillah. Ai ko kasuwanci da ake na yanzu, duk da yanzu kasuwancin yanzu ma an kuka kula ku kaman ku mata da ku yara, duk da na san da masu sana'a a ciki, kasuwanci yanzu ya zama bashi. Yanzu in harka za ka yanzu ba bashi ba zai yiwu ba. To a da ɗin ma mun yi. Akwai yanzu in na ɗauko, akwai littafi da yanzu in na ɗauko na sama da shekara 20 ina na a rubuce irin mutanen da nake bi kuɗi. Ba ma a Kano ba, wasu Lagos, wasu Kaduna, wasu Maiduguri, wasu Bauchi, wasu Katsina, Sokoto, wanda na je nema aiki, wanda an ban wani abu na kuɗin, wani abun ba a ban ba, kuma na haƙura ban bi ba har gobe. Wani na bi na tambaya, na tambaya ba a ban ba. Amma ni tun da nake a rayuwata da nake aiki har yanzu ban taɓa kai ƙarar wani akan dukiyata ba. Ban taɓa ba. Amma ni na je na karɓa abokai da yawa, kuma wanda na karɓa ɗin in suka kalli wannan shirin sun sani za su tuno abin. Amma ni ban taɓa kai ƙara ba, sai dai in na bi na ga ban samu ba sai in haƙura in bar wa Allah, amma ba zan yadda kuma wani abu ya kuma haɗa ni da kai ba. Alhamdulillah.
Sa, ƙwaƙwalwar injiniyoyi ta bambanta da sauran mutane ƙwaƙwalwa, saboda ya ake kuke haɗa technology?
Alhamdulillah, ƙwaƙwalwa duk ɗaya ce, da ƙwaƙwalwarka da ta injiniya duk ɗaya ce. Abin da yake akwai sa rai ne na yin abin. Yanzu misali kwanan nan akwai yaron da na ga ya haɗa jirgi na tashi da remote yake haɗa shi a nan Kano, yaro ƙarami bai fi ka ba. To in ka auna ai ba injiniya ba ne, bai zama injiniyan ba. Amma menene ya jawo? Ya fara amfani da ƙwaƙwalwar shi tun yana yaro na bari ya fara yin tunanin yin kaza. To daga wannan yin kazan kuma zai samu har Allah ya ɗaukaka shi ya je makaranta, wata ran sai dai ka ji ana ce masa injiniya wane. To ita ƙwaƙwalwa ana fara sa mata abu ne tun daga ƙarami. Yanzu kaman misali a ce ɗinki ne yanzu. Yanzu misali akwai matar da ko yarinyar da tana ganin ɗinki a jikinki ta gama da shi. Ɗinki kawai da ta gani za ta yi shi. To haka harkar injiniyanci ke sa abin ne a zuciya kuma kai sa cewa za ka yi. Kuma karatun injiniya ba karatu ne na wasa ba. In za ka yi karatun injiniya dole ka tsaya ka yi shi. Shi karatun injiniyanci ba wasa, babu ƙarya kuma a cikinsa. Duk wanda ka ga an kalle shi an ce wannan injiniya ne, to injiniyan ne.
Shi kuma fa injiniya da kake gani, ba kowa ne yake zama injiniya ba. Yanzu ne muke amfani da injiniyoyi, za a ce injiniya, injiniya. Shi injiniya har sai ka je akwai kwamishin ko ma'aikata ko kuma course da za ka yi wanda shi kansa za a baka takardar ka zama injiniya, wanda za ka ringa alfahari ka zama injiniya ka zo ka yi. To amma kaga yanzu yanda muke na yanzu, kusan duk masu gyare-gyare da kowa za ka ji ana kira injiniya, injiniya, ana karɓa. To shine, amma kwakwalwarka da ta injiniya ɗaya ce. In kai ma ka sa ran yin abin da zai yin, kai ma za ka iya samun nasara a rayuwa insha Allah. Amma duk ƙwaƙwalwa ɗaya ce.
Injiniya, tambaya ta ita ce, saboda me idan ka taɓa wuta guda ɗaya ba ta kama ka sai ka taɓa su guda duka?
Yau wato alhamdulillahi, misali yanzu wuta akwai abin da ake kira negative da positive, wanda shine zaka ga ja da baki. Duk wanda ka je ka riƙa a cikinsa ba zai ja ka ba, amma yayin da ka haɗa shi gaba ɗaya, ka haɗo na'urar a jikinka wanda ya riga ya shiga ya fara amfani da jikinka, kuma da jini yake amfani. Yanzu misali akwai tsuntsaye da ba su da jini a jiki kamar kafafuwansu. Yanzu za ki ga ko tattabara ko wani abu ya je ya sauka akan wutar lantarki, amma za ka yi mamakin ya bai masa wani abu ba. To in dai za ka haɗa negative da positive ka riƙe, to dole zai ja ka, saboda ka haɗa wuta. Amma in za ka riƙe negative kaɗai ba abin da zai maka, in za ka riƙe positive kaɗai ba abin da zai maka, amma in dai za ka haɗa su ka riƙe gaba ɗaya, to zai ja ka ya illata ka. To a ayyukan da na yi kamar na harkokin satellite, CCTV kake magana ko na aikin gwamnati?
Ayyukan satellite da CCTV.
Alhamdulillah, akwai ayyuka da yawa da muka yi. Kama akwai aiki da muka taɓa yi a Abuja na networking na wata makaranta. Wannan aikin ya ba mu wahala fiye da yadda kake tsammani, saboda kwana muke yi ba ma bacci a aikin, saboda aiki ne wanda aka ba mu sati 3, aka ce a sati 3 ake son mu haɗa aikin. Ban taɓa samun aikin da muka samu ƙalubale irin wannan aikin ba, sai da ya zamana cewar zan kwan uku huɗu ma ban yi bacci ba saboda wannan aiki. To wannan aikin har gobe ina tuna shi, shine kaɗai aikin da nake tunani ya taɓa ban ƙalubale. Alhamdulillah, masha Allah, gaskiya ba zan iya tantancewa ba, saboda har yanzu maganar da nake maka ɗin nan, ko kai yanzu ka zo ka ce kana son in koya maka aikin installation, zan maka, kuma ko kwabonka ba zan karɓa ba, saboda zan maka don ka zama wani abu. Kusan ni ina koya mutane installation amma ba na karɓa kuɗinsu, kuma ban taɓa ba. Kuma yanzu akwai, hatta akwai abokaina masu shekaru irin nawa da ƙasa da ni, wanda ni na ja su na koya musu aiki, suna nan har gobe suna cin abinci. Kamar jiya jiyan nan ma mun haɗu da sun kai mutum uku ko huɗu, mun zauna mun hira da su. Ina koya wa mutane yanzu kamar inda nake, akwai inda muke aiki muke kula da control room gaba ɗaya na CCTV. Duk yaran da suke gun ni na koya musu aiki, kuma babu wanda na karɓi kwabansa. Ni na koya mashi ya je don ya ci abinci. To na koya wa yara, na koya wa manyan mutane. A yanzu ɗin nan akwai manyan mutanen da ko jiya ɗin nan akwai babban mutumin da ya zo yake ce min na kusan yin ritaya, amma zan ringa bin ka in koyi sana'arka. Saboda kamar yadda nake faɗa muku, tun yanzu ya kamata ku yunƙura ku nemi abin yi. Aiki, ka dogara da aiki akwai matsala, a samu wani abu. Shine ake cewa akwai plan A da plan B. To yana da kyau in kana da kyau ka ƙara da wanka, idan da aikin a haɗa da sana'a. Sana'a akwai albarka a ciki, in an riƙe ta akwai albarka sosai. To gaskiya ban san iya adadin mutanen da na koya harkar satellite ko kyamara ba, ban san su ba gaskiya, suna da yawa tunda har gobe ana yi insha Allah.
Injiniya, idan aka neme ka aiki a guri daban-daban, ya kake yi?
Alhamdulillah, idan kin san mu ma'aikata muna da son abu, za ki ga mutum ya haɗa aiki 10 a hannunsa, to ana ake samun matsala. Gaskiya duk yanda nake tsarin aikina, duk yanda nake da kai, duk nauyin da yake tsakanina da kai, idan ka zo zan maka aiki inda wani bana karɓa sai na gama wancan. Amma idan na ga aikin kuma zai mana yawa, to nakan nemo abokai. Ni ina da wani abu ɗaya, ba ni da jin zafin in nemo abokan sana'ata in ba su aiki su je su. Zan iya cewa akwai aiki da na samu yanzu, kamar jiya akwai wanda ya kira ni akwai aiki kaza, na ce ba zan iya samu ba, amma na bashi lambar wani na ce je ya mashi aikin, kuma aka je aka yi. To in kai haka zaka sauƙaƙa kanka.
Amma yayin da kana da aikin installation, ka haɗa aiki biyar, ɗaya bai gamu ba, to akwai matsala. Amma idan ka bi abinka, plan ne, tsari ne. In za ka tsara abinka, yau wace rana? Yau a ce yau Talata ko? To Talata misali ina da aiki gidan Alhaji Ibrahim, ina da aiki gidan Alhaji Tijjani, ina da aiki gidan Alhaji Ayuba. Sai ka tsaya ka ga za ka gama su a wannan ranar? To in haka ka gama su, to shi kenan. Idan baka gama ba, za ka iya kira mutum ka bashi haƙuri ko na ba, amma ya danganta da yadda ka tsara abinka. Amma ka karɓi na can, ka karɓi na can, ka karɓi na can, to a nan rigima take shigowa. Shi sa wasu suke cikin rigima, amma ni bana haka. Komai na ina yin sa a tsari. In na yi focusing kuma kan abu, na tsaya kan abu, misali nan gun studio ɗin nan za mu sa ma kyamarori gaba ɗaya. To ba zan bari a tafi can ba sai an gama yin nan gaba ɗaya, sannan za mu tafi can. To ni haka tsarin aiki na yake. Kuma hatta yaran da nake aiki da su sun san haka. To shine wannan. Kin gamsu ko? To alhamdulillah.
Injiniya, mun gode akan amsa tambayoyinmu da kai a karo na ɗaya da karo na biyu. Muna fatan idan mun gayyato ka a karo na uku ma za ka ƙarasa amsa mana ragowar tambayoyinmu domin ba su ƙare ba. Mun gode.
Insha Allah a shirye nake. Insha Allah ƙofa ta a buɗe take, duk sanda aka gayyace ni ina da alfahari cewa zan zo insha Allah a cikin wannan shiri mai albarka in Allah ya yarda.